Faɗa.
لو أن العرش في زاوية من زوايا قلب العارف ما أحس به.
Yake cewa da a ce wato al'arshi zai zamo a cikin farfajiya daga cikin wato da zai zamo a wani sashi daga cikin sassa na zuciyar arifi, to ba zai san da shi ba. Duk da irin to zuciyar da aka ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah yana tajalli a cikin zuciya. Yawwa, asrarin Ubangiji suna sauka a cikin zuciyar wanda yake na Allah. To in ka ɗauko girman Allah kuma shi aka haɗa shi da girman wani abu, ai sai zama in ka ce al'arshi ma sai zama kamar baka faɗi komai ba ne in ka ce Allah. Allah ba shine mahaliccin al'arshi ba ga baki ɗaya. Ko kuwa yanzu ko shugaba sallallahu alaihi wasallam in ka ambaci annabi ka ce manzon Allah, to ai ba za ka faɗi ma al'arshi ba da irin girman al'arshi da ƙasaita al'arshi da irin abin da ya tattare na asrarin Ubangiji. In ka ce annabi, to ai kuma in ka faɗi wani abu kamar da akwai ne da babu ko al'arshi in ka faɗa. Yawa, to wanda Allah ya tajalli a cikin zuciyarsa, manzo Allah ya tajalli a cikin zuciyarsa, ai da za a ɗauko al'arshi a tusa a cikin zuciyar ba zai san ma da wani abu a cikin zuciyar ba, sai al'arshin ya da tsantsani ga baki ɗaya. Yawa, to shine ma'anar abin da yake nufi ke law anna al'arsha fi zawiyatin min zawaya qalbil arifi ma ahassa bihi.
نعم. وفي الحكم العطائية:
To haka yi a cikin hikamu na Ibn Ata'illah.
الكائن في الكون
Walam tuftaha lahu mayadinul guyubi masjunin bi mahidatihi mahsurin fi haikal zati.
آته محصور في هيكل ذاته. نعم.
Yake cewa alka'in fil kauni, wanda yake kasantacce a cikin kaunu.
نعم.
Yawwa, duk wanda yake gashi kasantacce a cikin kaunu, yana cikin kaunu, ya zama ba a buɗe masa fagage na gaibin Ubangiji ba, ma'ana ba a buɗe ruhinsa yana iddila'i, yana iddila'i, yana tafiya zuwa ga hadarar Ubangiji ba. Ga ka a cikin kaunu amma ba a buɗe zuciyar ba, to ya ce to wannan masjunin bai mahidatihi, wannan kamar an ma kurkuku ne, an ɗaɗɗaure shi ne, an kulle shi ne da wato da tsaransa. Mahasurin abin tsarewa ne fi haikal zati a cikin bankamar jikinsa. Ya zama ga mutum yana zaune a cikin kaunu amma bai san kowa ba illa kawai jiki kawai ya sani, ya ci ya sha ya shahawarsa shi kenan, gyaran jiki, bai san wani ba a buɗe zuciya ba, ba a buɗe ruhin ba. Ya fahimci Allah, ya fahimci manzon Allah a cikin ruhinsa, yana shuhudin Allah.
نعم. نعم.
A to wannan a ɗaure yake, ya zama yana cikin sujini kenan.
نعم. سبحان الله.
Yawwa.
نعم. مفهومه:
Ya ce mafhumin wannan magana,
إذا فتحت له ميادين الغيوب لم يحصره هيكل ولا كون.
ya ce idan kuma aka buɗe masa fagagan wato zuwa ga hadarar Ubangiji, shine mayadinul guyubi ɗin, to wani bankamin jiki ko wani abu daga cikin kaunu lam ya hasurhu ba zai tsare shi ba. Yawa, babu wani abu kuma da zai tsare shi in dai aka buɗe zuciya, don shi ruhi ba abin da yake tsare. An faɗa ruhi shi laɗifin abu ne ko?
نعم.
Yawa, laɗifi ne. Ya an faɗa a cikin zancenmu na jiya ko? Yake cewa luɗufin wala hawan wa nurun wala narun wa ruhun wala jismu. Yawa, to shi ruhi ba abin da zai tsare shi, da'iman yana juyawa ne zuwa asalinsa. To ba duk wani abu ba zai tsare shi ba, bari dai yana yin taraki, yana hauhawa ma zai haɗu ne zuwa farfajiyar nan ta shuhudin Ubangiji.
يلقى إلى فضاء الشهود. نعم.
Yawa, in dai aka buɗe ruhi, to kuma ba abin da zai hadartowa zai dinga shuhudi in ba Allah ba.
نعم.
Yawa, amma ya zama an kulle zuciya irin yadda aka yi zuciyar Yahudu, zuciyar kafirai. Kaga shi kafiri yanzu in kai masa zancen bai san wani abu na sha'anin gyaran nafsu ba ko gyaran zuciya, kawai shi gyaran zahiri ya sani. Yi kenan kansa, in ma mutuwa aka yi kawai akwai wani abu da ya faru, wani abu ne ya tsaya a jikinsa ya mutu. Yawa, in yana ciwon kai kawai a duba a gani, ba maki wata jijiya ce take kawo jini ta abin nan, iya nan ya tsaya. In kana ciwon ciki a duba a gani, a duba hanjinka ko da wata matsala, iya nan ya tsaya.
نعم.
Amma bai san harkar haƙiƙa ba, harkar ruhi. Yawa, bai san harkar sirru ba, bai san harkar ruhi ba. To kaga wannan kafirai kenan.
نعم.
Yawwa, ya alamuna zahiran min alhayatid duniya, abinda suka sani ke dan zahirin rayuwar, tun daga da an ce zahiran ka san akwai baɗinan kenan, zahirin rayuwar duniya kawai suka sani. Yawwa, to kuma an mamaki kan mutum shi ma ya zama haka. Kar kai kuma musulmi kai kuma ka zama kana koyi da kafirai a cikin, ya zama kai ma ba abin da ka sani sai zahiran min alhayatid duniya, zahirin rayuwar duniya kawai ka sani. In ciki ya ƙoshi shi kenan, aka samu kuɗi, aka samu abubuwa na abu rayuwa kawai shi kenan buƙata ta biya. A'a, wannan bai yi ba. Wannan shi yasa kaga a majalisin da Shehu yayi kusan ba a daɗe ba kuma aka koma zuwa ga Allah, wanda na kwanan nan yan uwa suna ta tuttura shi da Shehu yake magana akan fatahi ko kaga da ya kasa fatahin kuna tan gida uku ne. Kaga na farko ita shine fatahi wannan zulmani, sai ya kira shi ma da zulmani. Yawa, wannan fatahi ne wanda musulmi ya samu, kafiri ma ya samu, kafiri ma ya fi samunsa. Shine mutum a ma fatahi mutum cikin duniya ita samun kuɗi ya ta samu, ya ce wannan abu ne wanda yake zulmani, kafirai ma suna samu. Yawa, ya ce kuma sai ɗaya fatahin kuma shi kuma na tsakiyar shine a yi mutum fatahi cikin sha'anin ilimi, ya ta rubuce-rubuce duk wata matsala ya ta haririn ta dukkanin wani abu da aka zo na sha'anin ilimi, Allah mabuɗi cikin ilimi, komai na sha'anin ulumu ya sani. Yawa, sai ya ce shi kuma na ƙarshen alfatawal akabar, wannan ya ce shine babban fatahi. Yawa, to shine irin wannan wanda nan shi ke ishara a zuci, shi zuciyar za a buɗe, yawa, ta dinga shuhudan Allah, ya zama da'iman duk inda zuciyar da'iman tana tare da Allah, tana tare da annabi. Yawa, kaga ya ce wanda ya kai wannan martabar kuma aka buɗe ma zuciya, zuciya ma sai ta dinga mala'iku ma sai ta dinga shuhudin su. To ruhin yana can yana kewayo a cikin malakutan Allah. Ruhin ba shi jikin ba. Yawa, ruhin sirrin sai yana can yana jawala ne a cikin malakutan Allah. Ai ya ce kaga daga nan sai ma ya tafi ya je ruhu, daga nan kuma har sai ya je sirru kuma. Yawa, to wanda zuciyarsa ta zama haka, to ko mutuwa yi ba zai ji raɗaɗin mutuwa ba. Shine abin da shi ya faɗa, wanda yake cikin wannan martabar ba zai ji raɗaɗin ciwo ba. Yawa, wanda yake cikin wannan martabar ba zai ji raɗaɗin talauci ba. Mu abin sa da muke jin raɗaɗin wannan abubuwan, nafsu ce da take tare da mu. Kaga haka Shehu nan sanda ya accident ɗin nan na Shehu za a je Katsina, Allah ya kunta aka samu accident a mota. Kaga Shehu ga halin da yake ciki, hannu ya karkare ya ragargaje, ga nan wajen ido gilas ya fasa ido, ga kafa nan ita ma an same ta da rauni, jini na ta zubowa ko ta ina. Amma wanda daga cikin yan uwa nan ya zo ya tambayi Shehu, ya zo yana kuka, ya ce Shehu ya jikin naku? Sai ya ce Malam Zubairu na ma, ya ce Zubairu abin ba haka ba ne. Ya ce wanda yake tare da Allah, zuciyarsa take gurin Allah, ya ce baya jin raɗaɗin abu uku. Ya ce ba zai ji raɗaɗin ciwo ba, ba zai ji raɗaɗin talauci ba, ba zai ji raɗaɗin mutuwa ba. To ruhin yana gurin Allah, yana tare da Allah a cikin kowane hali, ɗarfata ainin yana tare da annabi. Ya ce to in kaga mutum yana jin raɗaɗin waɗannan abubuwan da ciwo da talauci da mutuwa, to ruhinsa bai samu shiga cikin hadara ba, ya sadu da Allah. To wanda yake wannan tun kan ya mutu ma ya mutu kenan ko? Yawa, mutuwar da ake cewa mutuwa guda biyu, to shi tun kan ya mutu ma dama a mace yake, ruhin yana can lahira, yana gurin Allah. To ɗin nan ne Shehu yake ishara a gurinsa. Mu ma nan fa albarkar Shehu ne fa, albarkar faida, har muke ɗan karatun wannan, muke ɗan jijjiyo ƙanshin abin, dan ba sanin abin muka yi ba, barkacin faida ne. Yanda wannan karatukan sai an shiga ɗaki, sai manya, sai wanda su manya manyan malamai sai haɗu shi a dinga irin wannan karatun, wani ba zai fahimta ba. Yawwa, to albarkacin faida ne, da abu ne duk gashi a buɗe a cikin Alƙur'ani da sunna. Na'am.
وتتصله بالملك المعبود
Ka gani sai ruhinsa ya sadu zuwa ga Ubangiji kenan, shine almalikul ma'budi kenan.
يعرفه أهل الأذواق.
Wato ruhinsa saduwar da zai yi da Allah saduwa ce wadda ahal azwaqi su suka san wannan saduwar. Wayin kirhu ahal auraqi, amma wanda suke mutum bai san wannan sha'anin, bai san wato qawaid na ilimin sufanci ba, bai san yadda sufanci yake ba, to shi sai su yi inkarin wannan abin, kai ta ga musu ta inkarin su. Sai aka ce dan baka san abu kuma sai aka ce babu, iya ilimin ka kawai shine ilimi. Ai ba haka ba ne. Shi ma ilimin sufanci ilimi ne wanda yake tabbatacce, ilimi ne wanda yake wato ilimi ne wanda yake akan milla.
Yawwa, akan milla ta addinin musulunci shi ilimin sufanci ilimi ne wanda fanni ne wanda yake daga cikin fannoni na ulumi, shi ma ilimin sufanci. In baka san shi ba, baka shige shi ba, za ka fahimce shi ba. Yawwa, kamar yadda muke faɗa, kowane fanni na daga cikin fununu zaka da suna da wani istilahatu nasu wanda suke amfani da shi. Yawwa, to kai shi ma ilimin sufanci yana da istilahatu nasa wanda a farkon Kashiful Ilbasi duk shau ya kawo shi. Yace in za ka shiga cikin ilimin sufanci sai ka san me ake cewa, sai ka san istilahatu nasu. Yawa, ya zan ce istilahatu da Hausa? Wannan kala da Hausa istilahatu. Harshen su, an san yadda yaren su yare. Yawa, kowane ilimi fanni suna da irin yaren su wanda suke amfani da shi a cikin wannan. In baka shigo cikin an ba za ka san yaran su ba. Yanzu ko likitoci in ka je in ka yadda suke amfani da yaran su na sha'anin ilimin su, wanda bai karanci wannan fannin ba, ko da ya ji turanci ba zai taɓa sanin wannan yaran nasu ba. Yawa, yanzu ka ɗauko littafi na dubbu na larabci kawai, in baka haƙƙaƙa a cikin sha'anin Arabiya ba, sai kai ta karantawa ba ka fahimta, saboda yaren da suke amfani da su, su malaman dubu, ba irin yaren da ka sani ba. Kai ka saba da yaren wayannan faƙihai, shikenan, littafan mu haka na fiƙu, na furu'a da sauran abin da ka saba gani a cikin ilimin ahadis alƙur'ani ko. To in ka ɗauko na malaman dubu, sai wata kalmar sai ka rasa yadda za ka fassara ta. To shi ma ilimin sufanci haka ne. Na'am, shi sa ya ce wayin kirhu ahlul auraqi. Yawa, su sai su yi inkarinsa.
نعم، وقد ضرب عز الدين بن عبد السلام مثلا.
Ya ce ya sanya wani kwatance.
ربما يزيل ذلك الإشكال.
Ya ce da yawa ma zai gusan ma da wannan rikicin.
نعم.
Wa yi wa duhu lakal Ya ce kuma ya buɗa ma misalin.
المثال. إن لم تذق ما ذاقت الرجال.
Idan baka ɗanɗani abin da su mazajen suke ɗanɗana ba.
قال في حل
Ya faɗa a cikin warware shi rumuzu nasa.
نعم، فاعلم.
Wa fatihi kunuzihi, da kuma buɗe wato taskokinsa.
فاعلم.
Ya ce kai sani.
أن القلب غيب.
Ita zuciya wato wani gaibi ne, wani rufi ne ita zuciya. Yawa, shi ne kwatancen da na jiya. Yanzu ala takadiri inda za ka san gaibi ne ita zuciya. Yanzu mutum tunda ana a likitance yanzu ana da shan zuciya, kana musulmi, kana musulmi, a ɗauke zuciyarka sai a ji a ɗauko zuciyar John ko wani kafiri, wani arne, sai a ɗauki zuciyarsa sai a dasa ma. Kana nan kan musuluncinka, ba za ka ji wani canji ba, ko za a ji? Gashi kuma an ɗauko. To ta nan za ka san shi wannan wato sirrin, shi sirrin a gurin Allah yake. Inda ba dan haka ba ne, inda ita zuciyar zahirin ne kawai da ita, dan aka ɗauko zuciyar kafiri aka sa musulmi sai tafi akan wannan ɗinsa, ko ba haka ba? Yawwa, ko kuma ana yin dashen ƙwaƙwalwa, ban sani ba, a ɗauko kwakwalwar wani a sa wani, ƙarshen ta karatun ba zai dawo ba na wancan ɗin, naka ɗin ne dai. To shi ya ce to annal qalba gaibun, wani rufi ne ita zuciya.
ورب غيب.
Shi ma Ubangiji kuma wani gaibi ne, ba a sanin Ubangiji. Yawa, haƙiƙa sani ba a sanin Allah sai dai Allah shi kansa.
نعم، فاطلع الغيب على الغيب.
Yawa, fakana iddila'uhu nuzulan la, to sai ya zama ita zuciyar wannan iddila'i da za ta yi, irin shuhudi da irin wato tafiya da za ta yi ga hadara Allah, ba wai ko saduwa ba, wai abu ne wanda yake nuzula, shine kamar tajalli ne ko kuma ma'amala ne yadda Ubangiji zai yi ma'amala da zuciyar bawan nasa. La hululan, ba wai ai sauka ba ne, ba wai Allah ne zai zo kuma ya sauka a cikin zuciyar ba. Subhanallah, ta'ala Allahu an zalika. Yawwa, dan kada an ce Ubangiji yana tajalli a zuciyar bawansa, ka ɗauka ko Allah ne zai taso ya zo ya shiga cikin zuciyar ya zauna. A ba haka ba ne. Yasa ya ce ma gaibun ne. Yawwa, ya ce ma'anar nuzulan lahulula, yawwa, ma'anar nuzulan tajalli ne ko kuma ma'amala ne. Yawwa, ba ana cewa tanazzuli ba. Yawwa, gwargwadon yadda ma'amala Ubangiji yake kake jin Allah, gwargwadon yadda Ubangijinka yake ma'amala da kai, to gwargwadon yadda kuma wannan Wato za ka dinga jin Allah a cikin ruhinka, ba wai Allah ne zai taso ya sauka a cikin zuciyar ba. Da yake cewa sama da ƙasa ba ta yalwace ni ba, sai dai zuciyar wadda na Allah ita ce wannan ta yalwace ni. A ba wai sauka zai a cikin zuciyar ba. Allahu alam kuma. Alhamdulillah. Ana a halin tasowa in shi yana karantar da wannan littafan, tun shi yana yi da su Alhaji Musa haka, ba musamman me muka hankalta ba. Kaga za mu zo mu zauna muna ji mai ta jin irin wannan. To haka sai ka dinga ɗan ka kamo abin. Na'am. Bismillah.